Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'adu, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, yanda ake shiga musulunci ga wanda ba musulmi ba shine abu na farko dai, ba a so a jinkirta ga wanda duk ya yi imani da Allah da manzon Allah da Alkur'ani, ya gane gaskiya ne, to ya gaugawa ya musulunta. Kuma idan ya zo wajen wanda zai musuluntar da shi, kai ya jinkirta. Malamai suka ce ko da yana huɗubar Juma'a, kar ya ce sai ya gama huɗuba ya shi musuluntar da wanda ya zo ce yana so ya musulunta. Misali, mutum ne ya zo cikin masallacin Juma'a sai iske liman yana huɗuba, sai ce, "Liman, ina so in musulunta." To liman ba zai ce sai na gama huɗuba ba, sai dai yanke huɗuba ya musuluntar da shi yaƙin ya ci gaba da huɗuba. Da haka zai ce mashi ne ya ce, "Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah." Wato ya ce yana shaida babu abin bauta da gaskiya sai dai Allah, kuma yana shaida Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama annabi ne. To ana so ya furta da Larabci. Bayan ya furta da Larabci kuma sai a gaya mai ma'anan la ilaha illallah ɗin da Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya ji alkawali ne zai ɗauka na cewa ba zai bauta ma kowa da komi ba sai Allah, kuma ya yarda Annabi Muhammadu manzon Allah ne. To da an karanta mai kuma aka fasarta mai, in bai yarda ba da ma'anai, bai musuluntu ba. Amma in ya yarda da ma'anan, ya ɗauki alkawali ba zai bauta ma kowa da komi ba sai Allah, to shi kenan, daga nan ya zan musulmi. Amma in Kirista ne, sai an ƙara mai da cewa wato anna Isa Abdullahi wa rasuluhu, kuma lalle Annabi Isa bawan Allah ne, manzon shi ne. Sai an ƙara mai da wannan, ya yadda. Daga yanzu waccan aƙidar tashi na cewa Annabi Isa ɗan Allah ne ko Allah ne, sai ya yi watsi da ita. Daga ran nan ya yarda Annabi Isa bawan Allah ne, manzon Allah ne. In Kirista ne zai musulunta. Na'am.